Baba Suda, Sarkin Labari.
Iyayenta sun kashe kuɗi sun gyara abarsu ta yi kyau, ya gani ya aura ya kuma kawo ta gidansa, amma ya bari duk ta kwararrabe ta lalace ya kuma koma yana sake kallon na waje.
Shigo ya ganka sai ya ce wai kin ganki kalle ki ban dan Allah, kamar za a ce arshi kwasa da gudu, shi ya fi sai ya ga mace neat.
To kaji, ya iya kallon mata a waje ya gansu sun ci kwalliya sun gyara jikinsu suna burge shi, amma tasa wacce take gidan bai dami ya sai mata kayan kwalliyar da ita ma za ta gyara nata jikin ba.
Ina faɗa ma ba sa iyawa. In dai mace tana da sana'a ta yi ta gyara kanta, amma in dai ba ta da sana'a ko za ka ganta kamar mahaukaciya.
To waiwaya ka fara kallon kanka, ka kuma tambayi kanka ko dai kai ma hakan take. A wani ɓangaren kuma, ‘yan mata da samari sun yi kandi a makarantunsu daban-daban, amma sai ga wani sangamin ɗan kandin ya je makarantar mata ya fara yi wa ƙatuwar cikinsu zanen maka da feshin fenti a saman gaban hijabin tafari, yana ta matsar ta wai ta zo su yi hoto.
Sai suka bi su suka faffesa musu, daga ciki dai sun sa mutum biyu maka.
To da ya so ya zaƙe fa, an gan shi ya fito da zumbutun baki leɓensa ya yi sintim ya tsini. Ana ta tambayarsa lafiya kuwa, ko dai karo ya yi da jaɓa ko gafiya ta cije masa bakin.
A'a, gafiya ce.
To akwai dai cikakkiyar amsar yadda aka yi hakan. A shafukan sada zumunta kuma wata tsohuwar 'yar wasan Hausa ce da aka daina yayinta kuma gashi ta tsufa ko auren fari bate ba, take ta zubi da hawaye yanzu ba ta da tsuntsu ba ta da tarko. To ku ɗan jira mu kaɗan yanzu za mu dawo. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka, wanda gabanin mu nutsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnatin jihar Kano ta sanar da ɗage aikin tsaftar muhalli na ranar Asabar ɗin nan 26 ga watan Yulin 2025 wanda ta saba gabatarwa dukkanin ƙarshen wata, sakamakon bikin yaye ɗalibai na jami'ar Northwest da za a yi a Asabar ɗin nan. To nan kuma kwamishinan sufuri na jihar Kano Ibrahim Ali Namadi Dala ya nisanta kansa daga Suleiman Danwawo da ya karɓi belinsa, wanda ake zargin sa da laifin fatocin miyagun ƙwayoyi kuma yana fuskantar shari'a a kotun tarayya da ke nan Kano. Rahotanni dai sun bayyana cewa kwamishina Namadi ya tsaya wa Danwawo wajen karɓar belinsa a gaban kotu, lamarin da ya jawo cece kuce a cikin da wajen Kano. To nan kuma wata babbar kotu a nan Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nasiru Saminu ta yankewa wasu matasa masu suna Buhari Abdullahi da Umar Muktar Usman hukuncin ɗaurin watanni 6 a gidan gyaran hali bisa laifin yin sojan gona a matsayin jami'an hukumar EFCC, inda suka bayyana kansu a matsayin jami'an bincike na EFCC tare da amfani da katin shaidar hukumar na bogi suna yaudarar jama'a. Daga sashen labarai, Abdulkadir Muhammad Tukuntawa.
To yanzu kuma sai jakadiya Zainab Abdulkadir Shu'aibu da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun tunanin wasu matan na cewa aure hutu ne da jin daɗi kawai ake.
Nuruddin Abdulmumini, da ra'ayinka za mu fara, kace Baba Suda, talaka baya hutawa idan yayi aure wallahi. Mas'ud Badamasi ya ce aure ibada ne, ana yi domin Allah domin kuma a samu daraja a wurin Allah. Yayin da Rabi'u Dahiru Rabi'u ya ce hakika batun haka yake Baba Suda, ai aure ni'ima ne kuma sunna ce wacce kowa ke fatan ganin ya shige ta. Habibu Musa, ga naka ra'ayin, kace ai hutun shine kawai ku sallama wa kanku, kowa ya riƙe nauyin da yake kansa. Aure ibada ne, amma idan hutu ya samu to alhamdulillah haka ake so. A ra'ayin su Hailat Muhammad, shi aure yanda ka ɗauke shi haka zai zamar maka. Idan ka ɗauke shi sauƙi kuma ibada to wallahi ana samun sauƙin. A ra'ayin Muhammad Yusuf, Ummi Musa ta ce wani irin hutu, a lallaba kawai.
Awal Muhammad a nasa ra'ayin ya ce mai tunanin ya huta a duniya ya yaudari kansa, saboda rayuwa cike take da ƙalubale, sai dai fatan sauƙi. Yayin da Hayatu Kura ya ce wasu yana samuwa, wasu kuma baya samuwa, sai dai Allah ya sa mu dace, amin. Abubakar Awal Muhammad, da ra'ayinka za mu karkare, ka ce ai aure ibada ne ba hutu ba, kawai mu ɗauka mun yi shi ne saboda ibada.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun irin yadda da yawa daga cikin wasu matan auren suke fuskantar ƙalubalen shakulatin ɓangaro wajen kulawar kayan kwalliya da gyaran jiki daga wajen mazajensu na aure. Bayan kuma lokacin da za su auro su sun gansu fes da su, iyayensu sun kashe kuɗi sun gyara su, kowa yana sha'awar su, haka shi ma ya je ya ce yana so aka ɗauka aka bashi. Amma kuma idan ta zo gidan daga an ci Talata da Laraba ‘yan kayan kwalliyar na lefe sun ƙare, to shi kenan. Sai kaga an fara tunanin su wance an gama cin amarci kwalliya ta ƙare, ashe kayan kwalliyar ne babu. Takalma zuwa jakunkuna da mayafai duk sun tsufa sun fari sun koɗe, ba ma a batun su sarƙa zuwa yari, ballantana a yi zancen mayukan shafawa su lipstick da hoda kala-kala. Sai dai ya barta da ‘yar awo ta matan ƙauye, amma fa ta gayu ‘yan birni irin wacce ke so sai dai ya ganta gun ‘yan matan birnin sun saka sutura kyakkyawa sun hau coge sun ci kuɗi sun yi kyau suna tafa man birge shi, yi ta kallon su yana buɗe baki, kai rufe bakin galahanga. Ta kama wacce take gidan idan ka ba ta kulawa za ta zarce ta titin, ko waɗanda kake gani akan waya suna ruɗarka.
Ina faɗa ma ba sa iyawa. In dai mace tana da sana'a ta yi ta gyara kanta, amma in dai ba ta da sana'a ko za ka ganta kamar mahaukaciya. Ka gyara na gida kafin ka je ka hango na waje, to baka gyara na gidan ba kuma sai ka je ka gano na wajen wanda ma bai kai darajar naka da mutuncinsa da amincinsa ba. Ka haɗa da matar gida da ta waje, ta waje ta kowa, ta gida ko daga kai sai kai.
To me baka dariya?
Shi ai ba zai yiwu ka ga mutum ya yi ƙoƙari ya wannan ba kuma ya zamto baka yaba masa ba.
To amma saboda Allah ana sai ta gida irin waɗannan kayan da aka gani a jikin ta wajen ta burge ita ma a kai mata ta saka irinsu.
Eh, ana yi daidai gwargwado, amma dai ba lallai ya zamto cewar abin da aka gani a waje ba, ba lallai kuma a ce sai an kai shi 100% a gida ba.
To kaji, an iya kallon mata a waje a gansu sun ci kwalliya sun gyara jikinsu suna burgewa. Amma wacce take cikin gidan ba a damu da sai mata kayan kwalliyar da ita ma za ta gyara nata jikin ba.
Ka san ga abinci, ga kuɗin makaranta, ga gaɗin yayi yawa, shi yasa lokacin dole a wa maza uzuri. In kika ɗan safa hoda ta da ai ta isa, ba dole sai an yi irin kwalliya take ta raini ba.
To kuma sauran ‘yan ina da abinci, kowa ya mai da hankalinsa jikinsa, ya san me yake ciki, don ba abinci ne kaɗai kula da aure ko riƙon gida ba.
Kana ganin ta da kyau, kyan kashe kuɗi aka yi ya zo ya karu ko yana nan ya karu, to sai ta yi ma kyau, sai ka ce ai to ni dai gaskiya ina son aure ki, ya yaba da hankalinta, ta kuma ƙarya kyau ta ya gani ba wai hankalinta ya gani ba, kyau ta ya gani, kyan kuma sawo shi aka yi shinkafa da sabuli da menene da menene su suka kawo ta.
To wannan dai wani ɓangare ne na karatun marigayi da Ahmad Muhammad Ibrahim Bamba na biyu ke, Allah Ubangiji ya jaddada rahama ya kyauta makwanci amin. Kuma jakadiya Maryam Ahmad Alin Manzo ta jiyo ta bakin mata.
Wallahi baya siyan kuma, amma iya da bukatan kan tabbas yau ya ga kai kwalliyar, ko da a ce i shigo ya ganka sai ya ce wai kin ganki kalle ki ban dan Allah, kamar za a ce arshi kwasa da gudu. Shi ya fi sai ya ga mace neat, amma kuma ba zai siya kayan ba.
Yanzu misali kina yi din kina daura zuciyarki hakan ki ko kuma ba ki yi din?
Gaskiya lokacin bana ina sanar sai zauna wallahi kamar buzuwa. Gaskiya iya da shi, ba zan ce babu ba ne, ba shi da wannan ba.
Na shekara shekara ana yi muku na sallah?
Gaskiya shekarar mu 4 kenan ba a yi mana ba.
To yanzu ya kike ciki misali ke a ina kike samun kayan da kike sa shekara 4 bai miki kaya ba?
Yan uwa, maga Allah maga annabi, wanda ya ga ya ganka jiya da wancan goma ya ƙara ganka, in ya cire zai ba da sai ya baka.
Kai kuma ka zo ka wanke ka goge.
Gaskiya dai ba sa wani kawowa, shekara ce zuwa shekara. Duk halin da zaki shiga a cikin gidanki ke zaki nema ki in dai kina so ki burge shi. Amma in dai nan ta shi za a biye, wallahi tallahi ba za a yi kwalliya ba. Shekara ɗaya ce. Idan aka yi maka guda ɗaya kala ɗaya, kafin wata 12 ai kaya sun lalace, kuma yana fita yana ganin na waje kullum korafi. To Allah dai isa dai su gane mazan nan.
To waiwaya ka fara kallon kanka, ka kuma tambayi kankan, ko dai kai ma hakan take. Wani dai ya yi shiru ya gumɗe baki yana kaɗa hannu wai ba zai magana ba.
Me yasa kake ƙin magana? Wai me yasa yake kaɗa hannu ya zama ɗan bebe?
A ya gaya maka wani ce ka a cire mai tallafi.
A ina?
To a gida mana.
To kenan kar asirin ɓoye ya fito fili?
Haka ne.
To waɗanda dai za su yi maganar sun ce da jakadan Suda Abdulmalik Abdul Wahaba Abdullahi.
To alhamdulillahi, babu fariya, gwargwadon hali ina samun abin da Allah hore mu, ko in yanki sabo ko kuma in so na gwanjo a wanke a saka, saboda rayuwa ta canja, ba za ka samu abin da kake so 100% ba.
Ni mata tana sana'a, yawanci wa'annan abubuwan tsakani da Allah zan je in tara ta yi, don wasu ma ban san kuɗin su ba, magana ta domin Allah. Kuɗin kitso ma ni ita take biya.
To bari dai ku ji me Malam Ali ɗan Abba zai faɗa kan batun.
Kayan kwalliya yana daga cikin haƙƙin miji. Miji shi aka sani da duk waɗannan ɗawainiya. Miji, kamar da ayar Alkur'ani ta nuna, ko da tana da kuɗi shi zai mata wannan hidimar, sai dai tana iya taimakawa, domin ita ma mace abu ne sananne 'yar kwalliya ce. Maza, ku kula da matayenku wajen ba su gudunmowa 100% da kayayyakinsu na kwalliya, jagira ce, hoda ce, ɗan kunne ne, sarka da sauransu. To a sha kwalliya domin idanunku ya zama da cewar kun rintse su, ku daina gwale su a waɗanda su kuma suka yi kwalliyar a waje, domin kallon matar da ba taka ba haramun ne.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma kuma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya gano yadda kai ruwan muhawara.
Abdullahi Tawaru ɗan gadar ra'ayinka za mu buɗe kake cewa, to fa mu da mu shiga daga ciki ba ina za mu san wanga batu na yi nan. Sai Musbahu Awaki Tamburawa da yake cewa maganar gaskiya haka take, kowa yake son ganin da kyau to fa dole yi da kyau. Ko gona in dai kana son ganin ta yi kyau to fa sai ka zuba mata taki mai ma'ana. Amma wasu matan ba rashin kayan kwalliyar ne yake hana su yi ba, haka kawai suka maida kansu kamar matan ƙauye. Wannan a ra'ayinka kenan. Eh, Ridwan Dawakin Kudu a jiyar zuciya ya ce ai mazan da suke kallon matan wasu jahilai ne, ga matata mai zan kalla a kwalliyar ta waje. Aliyu M Yunus yake cewa maganar gaskiya an bi ta ɓarawo sai abu ta mabi sau, domin wasu matan duk kayan da zaka siya musu na kyale-kyale ba za fa su sa ba sai za su unguwa. Kaga ko dole mai gida ya rinka kallon wasu a waje a matsayin sun fi nasu na gida. Amma fa duk bayanan da nake wallahi ni katon tuzuru ne ko budurwa ba da ita. Ga nan sai ya dora hannu a ka. Mun kai Musa ya ce gaskiya ne hakan tana faruwa, sai dai magidanta su dage su ringa sauke nauyi na iyalansu. Inusa Sale Gamadam ya ce Baba Suda kenan. Mu da ba mu shiga daga ciki ba ya za a yi kwalliyar matan gidan ta burge mu? Ai shi yasa na kware wajen sayo budurwa ta kayan kwalliya har da katamburi da barbada kumatu domin dai ta fito fes abinta. To ana raba ka da let kwama, iyakacin abin da za mu ɗauka kenan a sakonninku na wannan rana. Gare ka sauran ɗinki.
To madalla, an yaba da aikin mai dala, kuma yau ma na saka wa baki na goro. Huɗubar Juma'a za mu je mu ɗauko daga masallacin Juma'ar na Masjidil Quba Tukuntawa ta bakin na'ibin limamin na biyu, Malam Abubakar Ibrahim Ɗan Tofa. Wadda ta mai da hankali akan jan hankalin al'umma kan cewa kar a ga an roƙi Ubangiji ya amsa ya saukar da ruwa a damuna kuma a ce za a koma gidan jiya.
Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya shayar da mu ruwa din da muna kuka, to yanzu da Allah ya shayar da mu din ba shikenan kuma kowa ya koma misali masu saban Allah barna iri kaza iri kaza a koma a ci gaba. A'a, wannan zai ƙara jawo Allah subhanahu wataala ya riƙe ruwan. Lalle yana da kyau mu ci gaba da godewa Allah subhanahu wataala, wanda kuma suka gyara halayensu akan wasu barnace barnace da suke. To lalle lalle ya zama cewa gyaran ya zama gyara ne wato na har abada, ba irin kamar yadda ake cewa tuban mu zuru ba.
To Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Ce amin, za mu je wajen Muhammad Umar Sharaɗa mu karɓo saƙon talla. To nan kuma ‘'yan mata da samari ne suka yi kandi a makarantunsu daban-daban, amma kuma sai ga wani sangamin ɗan kandin ya je makarantar mata ya fara yi wa wata ƙatuwar cikinsu zanen maka da feshin fenti. Kuma ma wai a saman gaban hijabin tafari yana ta faman matsar ta wai ta zo su yi hoto.
Su ne suka zo kawai sai suka tafi cikinsu, sai suka bi su suka faffesa musu. Daga ciki dai sun sa mutum biyu maka.
To wai ashe babbar makarantar ta sakandiren ‘'yan mata da ke garin Kumbo tsance a Wangale, kowa da ya taho gani ga hoce babu katanga bare a sa mata ƙofa. Don haka ko da ɗaliban cikinta sun sa sutura sun rufe jikinsu tofa tamkar suna cikin tsiraici ne, sun yi rufin kan uwar daɗi, ta cire bantan jikinta ta rufe kanta. Kaji an yi ba a yi ba.
Majority kaga ajujuwan mu wasu babu rufi, wasu rufin su ya lalace, sannan bamu da katanga, mutane ko da yaushe mutum ko da me yazo zai iya shigo mana cikin makaranta. Sannan bamu da banɗakuna, ban hasali ma na yan primary ne maƙotan mu aka bamu aron guda ɗaya muke amfani da shi. Bamu da wadatattun ƙofofi, ajujuwa bamu da bencina, a ƙasa muke zama. Wata ce ma a ajinmu muka samu take zuwa mana da tabarma muke zama. Amma yanzu ƙannen mu da za su ci gaba da karatu, domin muna roƙon gwamnati da ta taimaka ta kawo makarantar mu tallafi a samar mana da abubuwan da muke buƙata.
To sangamin ƙaton fa ya so ya zaƙi, ko dan ya ga makarantar tasu tsirara ya zata su ma hakan take? Ai kuwa sai gashi ya fito da zumbutun baki leɓansa ya yi sintim ya tsini. Ana ta tambayarsa, lafiya kuwa ko dai ya yi karo da jaɓa ko gafiya ne ta cije masa baki.
A'a, gafiya ce.
To, garin ya aka yi ta kama ziyara?
Eh, garin inda ka zo kai ma kawo mun ziyara aka ta kawo mun ziyara yanzu.
To amma me nake gani a jikin rigarka?
To abin da idan ka gani shine.
To ni dai abin da ido na ya gani farar riga ce, amma da an fesa mata fenti alamun wani murna ko celebration ɗin kammala makaranta, gashi kuma kai an ce ma SS2 kake zuƙu kake so kai.
A to ina tunani dai gaskiya.
To ashe jami'i mai lura wanda gwamnatin Kano ta tura ya sa ido ne, ya gan shi ya mar magana amma yake zaƙe masa. Ai kuwa nan da nan sai wani saurayin na daban ya mara ladabi, kankace kwabo ya tsira masa baki.
Da na zo gurin sun nemi za su yi min rashin kunya, akwai ɗaya daga cikinsu da ya taka musu birki. Ba daɗi ko kai ne zai yanka ya ce ma kowa ko mahaifi ya ce ma kar kai kaza ka yi, ai kaga ba ka yi abin da ya kamata ba.
To ai dama ko kuturu ma da aka saka masa ankwa ta saɓule cewa ya yi komai yana da muhalli. Kamar yadda shugaban hukumar kula da rarraba hasken lantarki TCN a nan Kano, kuma mataimakin janar manaja Injiniya Muhammad Kamali ya ce, za su fara gurfanar da masu yin gini a kusa da turakun manyan wayoyin lantarki a gaban alƙali, saboda mahallin ba na yin hakan ba ne.
Shi ne yawancin gargaɗin da muke wa mutane. To alhamdulillah, Allah ya kiyaye ba wutar ma ya taɓa ba, irin sauran burbushin abin da ke jikin wayar da bai discharging ba, to shi ya taɓa wanda yake har ya illata yara.
To hakan dai ya biyo bayan yadda wayar wutar ta faɗo wani yaro ya taɓa ya samu cutuwa a wani gari da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Har ma a yayin zantawa da manema labarai shi ma mai unguwar yankin ya ce da ma ƙarin mutane guda uku waɗanda suka je za su kai masa ɗauki.
Sunana Basiru Ibrahim Suraka, ni ne mai unguwar Rumfa. Akwai wani wanda ya zo ya taɓa shi da farko ya suma. Na biyu shi ma ya zo ya taɓa shi ya suma. Sai na uku, mutum uku dai sun suma.
To ya kamata dai a kiyaye, za mu je gurin wasu na Suleiman Ɗanladi a shafukan sada zumunta. Mu ji yadda wata tsohuwar ‘yar wasan Hausa Ummi Nuhu da duniyar wasan Hausan ta yi mata tutsu, gashi kuma yanzu ta riga ta tsufa ko auren fari ba te ba, take ta zubi da hawaye yanzu ba ta ga tsuntsu ba ta ga tarko. To labarin fa a shafukan sada zumuntar ba shi kaɗai ba ne da ma wasu.
Daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon akwai labarin da al'umma suka ba da haɗin kai gurin cire tsoro tare kuma da kama wanda suke aikata fashin waya. Har ta kai ga sun fara daƙile duk wani yunkuri da za su yi kafin su miƙa su gurin jami'an tsaro, wanda su kuma jami'an 'yan sanda suka yi masa lakabi da Operation Kukan Kura. A makon nan dai wasu matasa sun ƙona baburin adaidaita sahu wanda ake zargin na masu kwacen wayar ne. Kana kuma matasa sun sake samun nasarar kama mutane uku wanda suka aikata fashin waya, inda al'umma da dama ke cewa dama ai haka ya kamata kenan, masha Allah, Allah ya ƙara daƙile fashin waya. Sai kuma wasu da ke cewar tab, yanzu nan ai muka fara ganin maza, da mun zata duk mata ne ai. Labarinmu da ke biye masa baya kuwa shine labarin da makarantu da dama suke gudanar da shagalin bikin murnar kammala zangon karatu na uku, wanda su kuma wasu suke yin murnar kammala sakandare, wato yin kandi. Duka dai dan cikin shagalin an hango faifan bidiyon da wani ɗalibi yake bin abokiyar karatunsa cewar sai ya yi mata sign out, wato dai ɗan rubutun nan da ake yi a jikin hijabi ko riga idan an kammala sakandare, inda ita kuma ta ce san bata amince da hakan ba. Kana kuma har a cikin bidiyon aka hango ta ɗaga hannu ta kwaɗa masa mari biyo bayan matsawar da ya yi, inda al'umma suke cewa tabɗijan, gaskiya wannan yarinyar kin burge mu, kuma alamun kina da tarbiyya kenan, kuma irin sai kamata ma a dinga aura saboda sun san mutuncin kansu. Har ma wasu suke cewar wannan ai ita ce jarumar shekara. Sai kuma ra'ayin wasu da ke cewar dama wannan rubuce-rubucen da ake yi a kaya san bai dace ba, Allah ya kyauta. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To kafin mu karkare, a madadin rukunin gidajen mai na Aliko Oil and Gas na farin cikin gayyatar kafatanin al'ummar jihar Kano zuwa wajen karrama shugabar rukunin gidajen man Honorable Dr. Ali Sa'idu Bebeji, wato Aliko Oil, wanda jami'ar Northwest za ta yi masa na bashi digirin girmamawa a fannin kasuwanci. Za dai a karrama hamshakin ɗan kasuwar ne yayin da za a yaya ɗaliban jami'ar a ranar Asabar 26 ga watan Yuli shekarar da muke ciki da misalin ƙarfe 9 na safe. Wannan dai sanarwa ce daga janar manaja na rukunin Aliko Oil and Gas, Alhaji Junaidu Umar. Za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana, Husna Suleiman Ɗanladi ce ta ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.